Assalamu alaikum. Idan ba a yi hankali ba, ina ga kamar Amerika za ta yi amfani da nuclear weapons ko chemical weapons. Saboda Iran ta ɗauko hanyar rusa ƙasan Isra'ila completely, annihilating nasu gaba ɗaya, dismantle ɗin ƙasar Isra'ila ta ɗauko hanya. Saboda missile da ƙasan Iran take amfani da shi a yanzu, missile ne wanda is capable of destroying a particular country. Missile ne wanda zai rusa ƙasa gaba ɗaya. Idan kuka iya tunawa, jiya ƙasan Iran ta yi sabbi sabbin missiles wanda suke tafiyan 2000 kilometer, wato suna da hatsarin gaske, za su iya destroying ɗin gu gaba ɗaya. Sunan shi cluster munition missiles. Wannan missile ɗin yana da hatsari sosai wanda ƙasan Iran ta yi amfani da shi wa Isra'ila. Ku tuna cewa ƙasan Iran tana faɗa ne saboda abin da aka yi wa Ayatollah Ali Khamenei, kashe Ayatollah, suna faɗa wa Ayatollah Ali Khamenei ne. Saboda wannan faɗan ba zai tsaya ba. Ina gaya muku cewa ko Iran ta yi nasara ko a yi nasara akan Iran, amma Iran ta shirya, you understand, wa wannan faɗan. Saboda yanayin makaman da suke da shi zai nuna maka cewa lallai wayannan mutanen sun shirya faɗan nan. Iran a yanzu tana da missile 250. Yau da safe ma nake karanta wani rahoto cewa ƙasan Iran ta ce missile da take ƙerawa 500 a rana, 500 a rana, za ta koma tana ƙera 1000 a rana. Kowane rana za ta ƙera missile 1000. Sannan kuma ta ce drones da take ƙerawa 250 drones, za ta mai da shi 500 kowane rana. Saboda wannan faɗan kuma da suke da Isra'ila. Bari in gaya muku wani abu, ƙasan Amerika da Isra'ila sun tsokalo tsuliyan dodo. Sun tsokalo tsuliyan dodo saboda yadda Amerika ta shirya wannan faɗan ba yanda faɗan ya kasance ba kenan. Yanda Amerika ta shirya wannan faɗan shine joint operation ne, kamar yadda na gaya muku, tsakanin Isra'ila da Iran. Idan sun je sun yi sake bomb a gidan Ayatollah, sun kashe Ayatollah, you understand, daga nan kuma sai su effecting ɗin yadda za su canja gwamnati, because sun zo change of government ne suke so su yi. Suna so su yi changing ɗin regime na Islamic Republic Guard Corps of Iran. Already suna da wanda za su ɗaura guda uku. Akwai Reza Pahlavi da sauran guda biyu wanda suke so su ɗaura, wanda za su controlling ɗinsu kamar yadda suke controlling ɗin sauran ƙasashe. To amma da suka je sai suka ga abun ba haka ba ne, abun ya fi ƙarfinsu, ba za su iya ba. Da suka dawo kuma ba su taɓa tunanin cewa idan sun kashe Ayatollah Ali Khamenei sun dawo ba, ba su taɓa tunanin cewa ƙasan Iran idan sun ce mata a yi ceasefire, ƙasan Iran ba za ta yi ceasefire ba. Su suna tunanin cewa ƙasan Iran kamar da ne, kamar an kashe musu shugaba an ce a yi ceasefire, shikenan, ceasefire ya ƙare. Haka suke tunani, kamar cewa in an ce a yi tsagaita wuta, su yi tsawa yadda suke wa ƙasashen duniya, in an ce tsagaita wuta, tsaya, sai su tsaya. To wannan is out of control. Wannan faɗan is out of control. Saboda kamar yadda na gaya muku, Amerika ba ta taɓa tunanin cewa Iran za ta duk wani sansanin sojanta, duk wani radar nata, duk wani kayayyakin facilities da take da shi gaba ɗaya a Gabas ta Tsakiya, a ƙasashen Larabawa, za a yi destroying ɗin shi gaba ɗaya ba. Amerika ba ta taɓa tunani ba. To bari in gaya muku kaɗan daga cikin abin da Iran ta yi lokacin da aka kashe supreme leader nasu Ayatollah Ali Khamenei. Abin da Iran ta yi na farko shine ta yi destroying ɗin sansanin soja, radar na Qatar, ta tafi UAE, United Arab Emirates, ta rusa sansanin sojansu, ta rusa inda CIA, office ɗin CIA, wannan tower ɗin nan, wannan dogon building ɗin nan, office ɗin CIA inda CIA suke zama, ta rusa shi. Amazon ta rusa shi. In fact, a lot of things wanda America ne, na America ne da ke UAE, United Arab Emirates, ƙasan Iran ta rusa shi. Ƙasan Iran ta je har Saudi Arabia, ta rusa sansanin sojan ƙasan America, ta rusa ofishin jakadancin ƙasan America, ta je Beirut, the same thing. In fact, ƙasashen Larabawa gaba ɗaya. Abin da ya ba mutane mamaki shine ba wanda ya yi tunanin cewa ƙasan Iran za ta je ƙasan Oman, saboda Oman, in kuka iya, da ita aka yi amfani aka yi mediating.
Da ƙasan Oman aka yi mediating, su ne mediators da wannan sulhun da aka yi tsakanin Amerika da ƙasan Oman. To, ran Iran ya ɓacin da sansanin sojan Amerika da ke Oman gaba ɗaya sun rusa ta. Kai, ba ma wannan ba, sun ma bar Middle East, sun bar Gabas ta Tsakiya, sun koma Europe. Because Cyprus yana Europe ne, kuma yana yammacin Isra'ila ne. Sun je sun yi destroying ɗin sansanin sojan Ingila da ke Cyprus. Sun yi rusa shi, kuma sun yi warning ɗinsu cewa saboda da aka fara wannan faɗan da Iran ta fara kai hari a sansanin sojan ƙasanta, that is a sansanin sojanta da ke ƙasashen Larabawa, sai ta ɗibe kayayyakin faɗanta gaba ɗaya, duk wani kayayyakin faɗa, duk wani jiragenta, su Growler electronic fighter jet, su F-35, su F-16, dukka ta ɗibe ta kai ƙasan Cyprus. Iran ma ta ƙara bin ƙasan Amerika zuwa Cyprus. An hira da Donald Trump, inda Donald Trump ya ce "Bigger wave on the way." Wato yana nufin cewa nashi ma ya fi tunanin idan ya ce akwai wani abu babba yana zuwa, idan mun fassara shi zai iya yiwuwa cewa zai turo troops, wato za a invading ɗin ƙasan Iran da sojoji, you understand, ko kuma zai amfani da nuclear weapons a kan ƙasar Iran. A jiya kuma shi the same Donald Trump yake cewa probably, maybe ƙasan Iran ta ƙera makamashin nukiliya guda 12. Suna tunanin sun ƙera makamashin nukiliya guda 12 wanda za su yi amfani da shi idan faɗan ne, because ƙasan Iran ta shirya wannan faɗan, na gaya muku, ko a mutu ko a yi rai. Wannan leader nasu da aka kashe, sun shirya mutuwa gaba ɗayansu, because su ba suna kare ƙasansu kaɗai ba ne, suna kare aƙidansu, addininsu. Sannan kuma su mutane ne wanda suke da aƙida, ideology, kuma mutane ne wanda suke da haɗin kai. Saboda na gaya muku cewa ƙasan Amerika ta zo ta yi topple ɗin government ne, ta rusa wannan government, ta kawo wani government kamar yadda suka yi a Venezuela. Amma ƙasan Iran ba Venezuela ba ne, saboda ƙasan Iran suna da haɗin kai, ko da akwai gurɓatattu munafukai a cikinsu, to kaɗan ne da ke cikinsu. Ƙasan Amerika da Isra'ila sun so su yi amfani da kaɗan daga cikin sojojin ƙasan Iran wurin bribing nasu, ba su kuɗi saboda su ba da sirrin, su saida ‘yan uwansu, kamar yadda sojojin Venezuela suka saida Maduro, suka karɓi cin hanci da rashawa. Lokacin da sojojin Amerika suka zo, sai suka dare mishi, aka yaƙe shi, aka yi nasara a kan shi, kuma aka capture nashi, aka tafi da shi Amerika. To amma Iran is totally different. Duk wanda ya fahimci yadda Iran take shugabanci da yadda take mulkinta, suna da haɗin kai. 'Yan shi'an ƙasar Iran suna da haɗin kai sosai. Mutane ne wanda they are united, kuma suna ba they are resilience, kuma ba su da tsoro, kuma suna jajircewa musamman akan abin da suke nema. Ba su da tsoro. So mutumin da baya tsoron mutuwa, yana dab da nasara. Mutumin da yake tsoron mutuwa baya nasara. Duk mutumin da ka ga a yaƙi baya tsoron mutuwa, to zai yi nasara. To shi yasa na gaya muku cewa wannan yaƙin ina tunanin cewa zai kai a fara faɗan nuclear weapons, ko kuma wannan yaƙin zai kai sanadiyan yaƙin duniya na uku. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu, Allah ya ba Iran nasara.